Yauwa, to yauwa, yanzu maganar fentin nan an kammala shi ko? Ya yi kyau. Yauwa. Sannan yauwa, sai maganar kujerun nan da Allah. A tabbatar da an kawo yadda kawun Mala ya ce. Eh, a tabbatar da hakan. Yau yau fa za a kawo su. Yau to shikenan. Yauwa. An dai tabbatar fentin zai ramin da yanayin kujerun, to normal daidai kenan. Yauwa. Thank you.
Sai yanzu na yadda abin da ka faɗa ɗazu. To amma me ne da ka zo kana wani tsayawa a wajen?
Kin san karan wancan kan abin da ya faru. Gaskiya ban ji daɗin abin da mahaifi ta min ba. Ban ma niyyar shigowa ko shi na tsaya a wajen.
Kamar ranka ya ɓaci fa. Amma don Allah ka yi haƙuri.
Baki min laifi ba, Stephanie. Ina ganin kawai ya kamata gaskiya mu haƙura da mu'amalar juna. Saboda kin ga mahaifiyarki ba ta so. Kuma ni kana ɗazu gaskiya mahaifina bai ji daɗin ganin ki da ɗazu a gidanmu ba. Ina ganin kawai mu bar komai haka, Stephanie, ya isa.
Mu bar mu'amala da juna kamar ya, Nasir? Wai kana nufin mu rabu? Bayan duk yadda muka fahimci juna da kai? Na san duk abin da momina take maka ba ka jin daɗin, amma ka haƙuri, ka haƙuri don ni. Bai kamata mu ɗauki duk abubuwan da suka faru a baya da muhimmanci ba.
Kin ga Stephanie, mahaifina fa yana da matuƙar muhimmanci a wajena. Ki haƙuri kawai, idan mun haɗu a school kawai za mu dinga gaisa a can.
Na fahimce ka, amma ba wai na nufin ka kibin wurin mahaifinka ba ne, a'a. Amma kai ma ka fahimce ni.
Stephanie, sai an jima kawai.
Nasir, tafiya kake ka bar ni? Nasir! Nas
Billahi lazi babu inda zan je. Zama daren a wurin nan. Yawwa. Kuma wallahi da kake gani na a nan gurin, na zo wurin nan, a nan zan yi sana'a ta. Ai ba cikin shagon ka na shiga ba ko?
Kun ji abin da yake faɗa ko?
na shiga Baka.
Ƙale shi, ƙale shi, ɗanta ne. Salau, baka taki gaskiya ba. Ya mutum da gurin sana'arsa ya kama yana biyan haya, ka ce za ka zo ka yi sana'a a gurin?
To, Kala Ƙato, sai ka gaya mana cikin gurin sa na shiga? Ko ku a'a, nan ƙasar ta gwamnati ce, ƙasa ce ta gwamnati fa. Kuma ba cikin shagonsa na shiga ba, nan na zo fa na kafa nawa. Ko?
To yanzu ko za ka bar wajen nan dole kuma da shi ni na fi ka rashin mutunci. Wallahi na fi kai ni Ni za ka wa iskanci.
Ɗanta ne. Ɗanta ne. Dakata.
Ni ne yau ne wa rashin kunya.
Ke mai abinci? Kawo.
Kan uba.
To wai ni da gangan na kifan miki da shinkafan ne? Naga kuma ai tsotsayi ne, kowa ma zai iya rubuta mai ehe.
Ke, kar ki sake ki mun rashin kunya. Ga mari ga tsinka jaka.
A sati mai zuwa cikin shirin Daɗin Kowa Sabon Salo.
Dama ba da son ransa ya ɗebo min ruwan ba.
Malam Hassan, idan ka biyo malaman nan na boko, za ka sauka daga kan darajarka ta malami, wallahi za ka zama malin malim.
To in na ɓata ma rai, kai haƙuri. Haba, haba.
Garbati.
Inna, ina kuka, inna.
Garbati. Kai ne?
Wal uba. A ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri.
Ni bari in tashi na bar gidan nan na hutawa raina don na gaji da wannan surutun. Haba, sai ka ce ana biki a gidan tsuntsaye.
Na ce leshin azumin za ka ƙona?
Ai taimakon ne gaskiya yanzu kowa ɗari-ɗari yake yi. Ke ma kuma kin san yadda ƙasar nan da take ciki yanzu.
Dan kana bi gwamnati, ku kiyaye ni, billahi lazi 69 ne a kaina, ku kiyayen.
Daɗin Kowa Sabon Salo.